Ministan Tsaron Najeriya Dr. Bello Matawalle Maradun ya raba raguna 3,000 ga al'ummar jihar Zamfara, shanu tare da kuɗaɗe a matsayin gudunmawar sallah ga al'umma. Rahotanni sun bayyana cewa an raba ragunan ne ga ofishin jam'iyyar APC na ƙananan hukumomi 14 a faɗin jihar, inda kowace ƙaramar hukuma ta samu rago 100. Sauran ragunan kuwa an ware su ne domin tallafawa matasa da mata a faɗin jihar. Taron rabon, wanda shugaban jam'iyya na jihar Zamfara Alhaji Tukur Dan Fulani ya wakilci ministan, ya buƙaci al'umma su yi amfani da su yadda ya dace. Da yake jawabin tun da farko, Alhaji Tukur Dan Fulani ya bayyana cewa tallafin na daga cikin ƙoƙarin Dr. Bello na rage wa al'umma wahala da ake ciki, musamman a lokacin bukukuwan sallah. Wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar da suka karɓi ragunan sun bayyana godiya tare da cewa hakan zai taimaka wa dubban iyalai a lokacin buku. Muhammad B. Lawan daga jihar Zamfara ya bayyana godiya tare da cewa lokaci ya yi da al'ummar jihar Zamfara za su tsara kiran Dr. Bello domin ya karɓi jihar Zamfara a shekarar 2027.
To, alhamdulillahi, kamar yadda kowa ya sani kuma akan abubuwan da yake yi na alkhairi ga al'ummar sa domin jin kai. To, abubuwan da ya raba iyaka sai dai waɗanda al'umma suka gani ko kuma suka ji, amma abubuwan da ya raba suna da yawa. Daga cikin su an raba kuɗi, an raba raguna da shanaye na jajibiri, tun da yau ranar jajibiri. Wannan abubuwan wanda aka raba ma al'ummar jihar Zamfara ne faɗe local government 14, ward 147, kuma suna fata, suna addu'a Allah Ubangiji ya dawo masu da shi domin ya ci gaba inda ya tsaya don ganin tausaya ma al'ummar jihar Zamfara.
Ba su gamsu da wanda yake kai ba kenan.
A batuwar gamsuwa har yanzu manuniya ta nuna batun da a faɗa ma wanda yake cikin jihar Zamfara ko waje, ai gani a ƙasa in ji kada ya ce ana buki a gidansu, kowa ya sani an yi walƙiya ta walka ta haska ta gani, ba abin da ake yi, ba abin da al'umma suka amfana da shi, ba abin da ake yabo, babu ta wani ɓangaren da ake yabon wannan gwamnati a ce gashi alhamdulillah sun ji daɗi, babu wannan ɓangaren. Don haka al'umma sun gani a ƙasa, fatar su Allah ya kai mu 2027 da yadda Allah tabbatar da cewa gaskiya za ta yi halinta. To, shekara 2 yanzu ni nan ma alkawali yanzu shekara 2 ban cika maka ba, baka ga na kama hanyar da zan cika maka wannan alkawalin ba. Kai ka san ai duk wanda ya tsaya yake jiran wai kuma sai wata shekara ya zo a yi mako yau da al'umma, wannan ya da kan shi ne, ai wankan wuta guda ba ƙari insha Allah. Suna ta godiya, suna yabo, suna jin daɗi. In ka ga yadda wani yake farin ciki akan abin da za a bashi wanda ya wayi gari bai san ma cewa yana cikin list za a bashi ba, an bashi, alhamdulillah suke ta faɗa da san barka. Allah Ubangiji ya taimaki mai girma ministan tsaro akan ofishin shi da kuma ƙoƙarin da yake gani cewa an samu tsaro a jihohin arewa maso yammacin Najeriya da ƙasar ma baki ɗaya. Abin da suke taɓa addu'a kenan da fatan alkhairi, Allah ya kai mu 2027.
Firdausu Mustapha.